To Allah ta muke bismillah. Suratul Takasur ko? Za a fara da Suratul Takasur.
Malam zanna, malam zanna, malam zanna, malam zanna.
To an shirya?
Eh, an shirya.
To bismillah. To Suratul Takasur makkiya. Hiya samanu ayatin. Aya takwas ne. Mawdu'uha ar-ra'isi an-nahyu an at-tabahi bi kasratil amwali. Hani kada mutane su ɗora alfahari da yawan dukiya. Wannan ko kuma alfahari da cewa dangi na sun yi ƙarfi. Wa munasabatu hali ma qablaha zammul lahin wal mushtagilin an al-qiyama. Abinda an dangantaka domin kowace sura in an gama ta an ka shiga wata akwai wata dangantaka tsakanin su. To kenan masu shagala da dukiya ko masu shagala abin nan da alfahari da yawan dangi ko yawan 'ya'ya su bar kiyama, wato abin nan shine nasaba tsakanin su. Cikin hadisi qala Nabi sallallahu alaihi wasallama ala yasdi wa ahadukum an yaqra alf ayatin fi kulli yawmin, ba shi yiwa ga ɗayan ku shi karanta aya 1000 cikin ta Qur'ani kullum. Mutane sahabban shi suka ce man yasdi wa an yaqra alf aya, wane ne ke iyawar ya karanta aya 1000 kullum? Qala amma yasdi wa an yaqra alhaakum takathur, bai iya karanta alhaakum takathur. Wato alhaakum takathur kenan tana daidai da aya 1000 na Qur'ani inda ba ita ba. Sau ɗaya. To bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum takathur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum takathur. Wato alfahari da dukiyoyi da ‘ya'ya ko kuma yawan dangi ya shagaltar da ku daga abin nan uwa Allah ta'a ko kuma tunani ga kiyama. Hatta zurtumul maqabir, har kun ka halarci kun ka ziyarci kabruka bi an mutum fadufintum fiha, har wato kenan kuka mutu an ka turbuɗe ku ciki. Wannan ya shagaltar da ku ba ku sani ba har mutuwa ta zo an ka sa ku cikin kabri. Saboda haka wato duk abin da aka mutum kada shi tunaninsa, yayi tunanin Allah. Babu laifi ka samu dukiya don kai amfani da ita ta zama guzuri zuwa lahira. Wannan mai kyau ne. To ci gaba.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Kalla a'a, wato ba daidai ne mutum ya shagala da alfahari da dukiya ba ya bar da'a ga Ubangiji. Sawfa ta'lamun, nan gaba za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan kuma lalle za ku sani. Za ku san cutar aƙibar alfahari da dukiya ko alfahari da ‘ya'ya. Inda naz'i sun wato lokacin wato za ku san cutar wannan abu lokacin da ake karɓar ranku. Summa fil qabri, bayan haka nan kuma cikin kabri mutum zai sani. Kalla.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.
Kalla wato a'a lalle law ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da ilmi na sosai, kuna da ilmi na tabbatacce, wato ilman yaqinan, kun san aqibata tafahur, ƙarshen alfahari da mutum ke yi, da ya san aqibar shi, to mashtagaltum bihi, da kun sani da ba ku shagalta da yin alfahari da dukiya ko 'ya'ya ba. La tarawunna aljahim.
To lalle za ku ga wuta wadda ke mai tsananin kuna, ita ce jahim. Annar jawabu qasrin mahdhufin wa hudifa minhu lamul fi'li wa ainuhu, wato kenan la tarawunnal jahim, asali tarawunan ne. Wa alqa wa ulqiya harakatuha ala ra'i, la tarawunan, sai ka ce la tarawunnal jahim. Wannan nahau ɗaya ne. Thumma la tarawunna, sannan lalle za ku ga abin nan, za ku ga wuta ainal yaqin, ainihin wato yadda take. Li'anna ra'a wa ayana bi ma'ana wahid, ya gani ko ra'a ko ayana ya du ya amfani da ido ga gani, za ku gani. Thumma la tus'alunna.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Thumma la tus'alun, to lalle kuma za a tambaye ku. Hudifa minhu nunur rabi, asali la tus'alunanna ne litawalid nuna, don kada a ce abin nan an ka shahi, aka ce la tus'alunna, an ka shahi guda. Wa wawu damir, kuma wawi na abin nan masu magana, la tus'alunna, waɗanda ake magana da su, la tus'alunna, la tus'alunanna, kuma shi ma ya an shahi wawu litaka ya saki nan. Wato la tus'alunna, za a tambaye ku yawma ko yawma idin, wato ranar tashin kiyama ko ranar mutuwa, za a tambaye ku a nan na'im, daga ni'imar da an ka baku. Ai ma yumtazzu bihi fi dunya, abin da ake jin daɗi da shi na duniya, mina sihata, na lafiyar da an ka baku, wal faragi, da zama ba aikin komi, wal amni, da aminci, wal mad'am, da abinci, wal mashrabi wa sharabi, da abin sha, wa gairi dalika. Wato waɗannan da ake ba mutum duka, wato ranar kiyama za a tambaye shi su, shin ya gode kuma ya yi yadda Allah ya ce saboda wannan ni'ima. Wa inna ma huwa za'idu ala ma la budda minhu. Wato kenan, wato waɗannan abubuwa na jin daɗi kamar abin nan ne, kamar abin da za a tambaya mutum ya yi abin da ya wuce na wajibi a kansa. Wasu alu inna ma huwa fi mawqil hisabi, wato inda za a tambayi mutum waɗannan, wato lokacin da za a yi mai hisabi, wadatar da an ka baka mi ka yi da ita, dukiyar da an ka baka, ƴaƴan da an ka baka, yaya kai ka karantar da su. Summa litartibil ikhbari, da an ka ce summa la tus'alunna, wato ba wai sai da an kai hisabi sannan an ka komo ana tambaya ba. Al-ma'anawi li'anna su'ala qabla ru'yatil jahim, domin sai an yi tambaya gabanin a ga jahannama, domin wato sai an yi tambaya, an yi hisabi, bayan haka nan sannan mutane za su hau sirati. Saboda haka wato tambaya ba ana nufin sai an hau sirati sannan za a yi ta ba. To ci gaba. Suratul Asr makiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
To suratul Asr ko kuma ana cewa makiyya ce, wasu na cewa Madina ta sauka. Hiya talatu ayatin, ayoyi uku ce kawai. Wa mawdu'uha ra'isi annahyu an tadyi'il umri. Abinda take karantarwa, wato ana hana mutum kada ya tozartar da rayuwar shi ga banza, bai bi abin da Allah ya ce ba. Fi gairi ta'atillahi, wato mutum ya tozartar da rayuwar shi ba ga ta'a Allah ba. Ita shine amfanin wannan sura, shine za ta karantar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr, Allah ya ce yana rantsuwa da zamani. A ƙasar Allahu biddari, Allah ya rantsuwa da zamani domin ka ga yaya za ka shiga zamanin ka, yaya ka tozartar da shi, ko yaya kai amfani da shi. Au ko ma ba'da zawali ila al-ghurubi, kuma akwai as kamar wato yanzu an yi sallar la'asar, daga abin nan, daga sallar la'asar, daga abin nan zawali zuwa faduwar rana shine asar. Kuma faddaru fihi al'ajibu, zamani inda an kai rantsuwa da zamani, wato kamar an ja hankalinmu ne zuwa ga abubuwan ban mamaki wanda a cikin zamani, min haisa tasarrufil ahwali, yadda halayen mutane ke cancanzawa ciki, min sarai wa daga cikin wadata, wadda rai da tsanani, wasu hata da lafiya, wa saqami da rashin lafiya, wal gina da wadata, wal faqari da talauci. Ba su waɗannan suke aukuwa cikin zamani, mutum ya ga yadda zamani ke canzawa. Wal zamanu min jumlati usulin ni'am, shi ma gudanar zamani yana cikin samun ni'imomin. Wa huwa ashrafu min al makani, domin wato shi zamani, wato abin ko ina kana tare da shi, amma wuri sai in ka taho inda an ka san ka. To fa aqsama Allahu bi, Allah ya rantsuwa da zamani, li'annahu li kaunihi ni'matan, don zaman shi ni'ima khalisatan, wadda yake tsintsar, wato ni'ima ce kawai, la aiba fihi, babu wani aibi ciki.
Innamal khasir wal ma'ib al insan, shi wanda mai hasara ba zamani ke sa ka hasara ba, kai da kai shiga cikin zamani ba kai abin da Allah ya ce ba, kai ne mai hasara kuma kai ne mai aibi. Wato mutum wanda ya shiga cikin zamani bai yi abin da Allah ya ce ba shine mai hasara kuma shine mai aibi. Kun gane? Wakila al'asr salatul asr, ko kuma an ce Allah na rantsuwa da lokacin la'asar, an yi rantsuwa da ita li'annaha salatu wusta, domin sallah ce mafificiya. Wa biha takhattama fara'ilun nahari, ta tukhtamu fara'ilun nahari, da ita an ka gama farillan rana, don an kai sallar asuba, an kai azhar da asar, abin nan sallar rana ta kare. Wa jawabul qasmi innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da al'asar ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum kowane lafi khusr yana cikin hasara. Wa khusruhu huwa tadiyu umri, abin da aka hasaran mutum shine ya tozartar da ransa ba ya bi abin da Allah ya umarce shi ba. Wa zalika li anna kulla sa'atin tamurru min umri insan, ko wace sa'a wadda ta wuce ta bar ran mutum, ta ran mutum, imma an takuna tilka sa'a fi ta'atin, ko dai yayi ta wuce shi yana aikin ibada bin Allah, aw ma sai akwai ta wuce shi yana zunubi. Fa in kana fi ma'asiya, in ya zan ta iske shi yana zunubi, wannan sa'a ta wuce shi yana zunubi, fa huwa al-khusranu al-bayyin zahir, wannan shine hasara bayyananna wadda kowa na gani. Wa in kana fi ta'atin, in kuma ta zan ta da'a ne, an iske ka kana aikin abin da Allah ya ce, to yana yi wa aikin Allah iri biyu ne, akwai wanda yafi, akwai mai wanda an kafi. Fala Allah gairaha abdalu, wato shina yiwa kenan aikin da kake yi akwai wani wanda shi wa huwa qadirun ala al-ityan bi, shi mutum yana iya zakwa da wanda yafi, sai ya tsaya yayi mai sauƙi. Fa kana fi'lu ghairi al-ablali tabi'an, saboda haka ashe inda kai yi wanda an kafi kamar ka to zutar da ranka, wa husaran kuma ya zan hasara, ko da yake bata kai kamar wancan hasara ta banna ba. Fa bana bi zalika annahu la yanfaku ahadu min khusran, saboda haka da ganin wannan mutum bai tsira daga hasara, ko dai shi zan yayi ibada, ibadan nan wadda ta kasa wadda ya kamata yi wadda ta fi, amma kullum a ce kana daidai, wannan yana da wuya. Don haka wata mutum kenan yana cikin hasara. Allah ya shirya da mu ya gafarta mana. To mu ci gaba.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Insha Allah. To ilal ladina amanu, wato an ce mutum kullum yana cikin hasara ko kamar yadda an kai bayani, sai dai waɗanda sun kai imani wa amilu salihat, sun ka aikata ayyuka na ƙwarai. Ayyukan ƙwarai shine wanda kai kamar yadda Allah ya ce, baka ƙara ba baka rage ba, sai dai yana yiwa an faɗi yadda baka iya yi, to in kai yadda kake iyawa shikenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Min imtisalil awamir, nabin umarni, abubuwan da an kai umarni da su, wa bin nawahi, da nisanta abubuwan da an ka hana. Wata wasau bil haqqi, kuma bayan sun ai imani sun aikata ayyuka na ƙwarai, sannan kuma sun ka ɗora wa junansu wasiyya da abin gaskiya. Ai al'amri sabitu, ami a gaskiya shine al'amari wanda a tabbatacce, wa huwa kullu ma hakama shar'u bi sihhatihi, duk abin da shari'a ta ce wannan daidai ne, wato mutum ya tsare shi. Wala yasugu inkaruhu, ba yiwa wato ai musunsa. Wa huwa alkhairu kulluhu, shine hari dukansa, min tauhidillah, na kaɗaita Ubangiji ta'ala, wa ta'ati, da bin umarninsa, wa tibai kutubi, da bin littafansa, wa rusulihi, da bin manzanninsa, wa zuhud, da gudun duniya fi duniya, wa ragabati fil akhirah, da kwaɗai ga lahira. Wannan shine illa alladhina amanu wa amilus salihati wa ta'asaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sannan kuma sun kai wa junansu wasiya da hankuri. Ko kai wasiya da gaskiya ko baka yi wasiya da hankuri ba, sai kuma ka karkace, domin shedan kuma sai ya shigo. Kun gane ko? Wato hankuri ala ta'ati, ga ta'a bin Allah, wa anil ma'asiyati, kuma hankuri ga barin zunubi, domin kowace rai tana son ta yi zunubi, sai dai in mutum ya hankuri ya kange ta. Wa alal balaya, kuma mutum ya ɗauka in wata musiba ta same shi Allah ya kawo masa, kada shi damu. Ai innal insana fil khusran, mutum shina cikin hasara. Innan nasa fil khusran, mutane suna cikin hasara. Illa man kana minhum atiyan bi hadhihi al-ashiya'i al-arba, sai wanda ya zama ya zakkuwa da waɗannan abubuwa huɗu kawai. Wa hiya al-iman, shine na farko, wal amal salih, da aiki na ƙwarai, wata wasi bil haqqi, sannan da yin wasiya, umarnin juna da bin gaskiya.
Wata wasi da sauri, sannan umarnin juna da bin da ɗauka hankuri. Su a huɗu. Hadhihi al-umur, waɗannan al'amura, ishtamalat ala ma yakhussu nafsahu, sun tattara ga abin da yake banci mutum. Wa huwa al-iman wal amalu salih, domin imani da aiki na ƙwarai ya keɓance ka kai ɗai. Wa ma yakhussu gaira, kuma ya sun ƙunshi abin da ya shigar da wani. Wa huwa tawasi bil haqqi, shine a ɗora wa juna wasiya da gaskiya, wato yin wa'azi kenan. Wa tawasi da sauri, kuma da yin abin nan wasiya da ɗaukar hankuri. Wannan shine kenan musulmi ba su zama musulmi na ƙwarai sai in suna wa junan su wasiya, sai in suna umarni da alheri, suna hani daga abin da an ka hana. Kun gane? Sura ta ƙare. Kun gani aya uku, amma abin da ta ƙunsa in an ce sai an rubuta shi littafai za a yi. Don mu ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل